الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
Na'am.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo wannan rana mai albarka, ranar Laraba, wato 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, wato don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Juma'a mai albarka a wato cikin Kandigar National a unguwar Yantala, wato babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar. Wannan kuma shine darasinmu na 18 a wannan shekara. Muna nan a cikin suratu Ali Imran, sura ta uku a jerin musafi na Alƙur'ani mai girma. A ajiya idan ba a manta ba, mun tsaya a ƙarshen aya ta 165, kuma za mu tashi farkon ita aya ɗin ta 165, saboda Alarama ya karanta ta ba mu sami wato dama ta mu yi tafsirin ta ba sai lokaci yayi. To za mu fara daga ita aya ɗin ta 165. Muna fata Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci wurin abin da duk za mu karanta, mu karanta daidai, mu fassara daidai, mu aiki da daidai. Allah ya kare mu daga talalabiya ta kuskure. Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنا هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da hakaito mana labarin wato mujahidai, sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama, wato muminai wanda suka yi yaƙin Uhudu, wato da abubuwan da ya faru a cikin yaƙin Uhudu tare da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Yana hakaito mana halinsu da yanayin da suka kasance a ciki. Shine Allah ya ce, awalam ma asabatkum musibatun, shin yayin da wata musiba ta afku a gare ku, ta faɗa muku, sai ku dinga raki, kun gane ko, kuna jimimi ko kuna cewa ya aka yi haka? Sai Allah ya ce qad asabtum mithlaiha, ai kuma kun samar da kun yi wa wasu irin ta har kala biyu, wajen ninkin naku biyu. Yana a Badar, ku a nan a yaƙin Uhud mutum 70 aka kashe muku, amma ku a Badar kun kashe 70 kuma kun riƙi wato asra, ko ka ce wato kun ribaci mutane 70. Kaga ga 70 wanda kuka kashe kuma ga 70 wanda kuka kama.
Kun gane ko? Shine qad asabtum mithlaiha, haƙiƙa ku kun samu abin da yake ninki irin wato riɓi biyu na wannan abin da ya same ku a yaƙin Uhud. Kun gane ko? Shine Allah subhanahu wataala ya gaya musu haka. Allah ya ce qultum, suna masu cewa su wato sahabbai muminai, anna hadha, wato ta yaya wannan al'amari ya same mu? Kun gane ko? Yaya haka ya kasance ko yaya haka ya faru da mu? Anna hadha. Kun gane ko? Suna faɗan haka. Kenan kaga wannan wato mamaki ne suke yi cewa ya Allah subhanahu wata'ala ya kawo wannan jarabawa. Kun gane ko? Ai min aina lana hadha, suna faɗan wannan. Kenan wa nahnu muslimun, inji mai Jalalain ya ce gashi mu muna musulmai, war rasulullahi fina, kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yana tare da mu, kuma duka wannan jarabawar daidai da waccan faɗin da suke da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa, yake hakaito mana da bala'i da tsanani ya tsanani, hatta ya kula rasula wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Kun gane ko? Tsanani an jarrabi muminai, an wato an jarrabe su matuƙar jarrabawa, har sai da manzo da waɗanda suke tare da manzo suka ce yaushe ne nasara Allah za ta. To su ma a nan sai suka ce anna hadha, me ya faru? Wani wato yaya haka yake faruwa da tare da mu? Kun gane ko? Allah subhanahu wataala ya ce to kul, ka ce da su, huwa min inda anfusihim, abin da ya faru da su daga gare su ne. Kun gane ko? Su ne sababin abin da ya faru gare su. Kenan ba wai haka kawai Allah ya kawo musu jarraba ba, akwai sababi, sababin kuma su suka aikata shi, ko ba haka ba? Me daga cikin sababin shine sabawa manzo. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tsaya akan dutse kada ku sauko, a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubair, amma kuma suka saba. Mun gane ko? Shine Allah ya ce huwa min inda anfusihim li'annakum taraktukum almarkaz, kun bar gurin da aka ce ku tsaya a gurin. Kun gane ko? Allah ya ce inna Allaha ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Kun gane ko? Kenan Allah mai iko ne ya sa a ci nasara a kanku, kuma mai iko ne ya ba da nasara a tare da ku. Kun gane ko? Yadda kuka ci nasara a Badar, to kuma a yanzu a Uhud Allah yana da ikon ya sa a ci nasara a kanku, musamman ma gashi da sababi wato da aka samu na saba manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayar sun kawo wato malamai su ne mata tafsiri guda biyu. Wasu suna ganin ayar tana bayani ne akan yaƙin Uhud kamar yadda muka yi tafsiri kai tsaye. Kun gane ko? Wasu kuma suka ce a'a, tana da alaka da Badar. Kun gane kai tsaye. To amma duka bagagganin ba su cin karo da juna, tana alaka da Uhud kuma tana da alaka da Badar. Kun gane ko? Saboda hadisin nan mai tsayi zan taƙaice mana shi, wanda hadisin Sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yadda, hadisi ne mai tsayi, yana hakaito mana labarin abin da ya faru a yaƙin Badar. To shi yasa su wayansu malamai suka ce to wannan ayar tana da alaka, amma abin da yake mafi inganci ayar tana da alaka da Badar, tana da alaka da yaƙin Uhud. Sayyidina Umar yake cewa lokacin da yaƙin Badar ya faru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya duba sahabbansa, ya kalle su, ya ga sahabbai fa mutum 300 ne da wani ɗoriya gabaki ɗayansu. Sannan kuma mushrikai fa suna da yawa, sun kai 1000 da wani abu. In gane ko? Kenan sun kusa ninka musulmai gida uku. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fuskanci alƙibla. Kun gane ko? Ya ɗaga hannunsa sama yana addu'a. Kun gane ko? Yake wato yana cewa, yana ɗaga hannunsa yana addu'a. Yana cewa ya Allah, wato ina taimakon wannan alƙawari, ina alƙawari da kai mana zaka yi, wato kai alƙawarin nan da kai mana zaka ba mu nasara, zaka taimake mu. Muna fatan Allah subhanahu wataala ka cika mana shi. Aina ma wa'adtani ya Allah, kenan wane wato Allah ina fatan in ga abin nan da kai mun na alƙawari na cin nasara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da addu'a, Yana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kai matuƙa har sai da sayyidina wato Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya je kama wato mayafin manzo sallallahu alaihi wasallama, yana cewa Allah subhanahu wata'ala zai baka nasara, zai amsa maka, domin Allah ne ya ce iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddakum bi alfin minal mala'ikati murdifin. Kun gane ko? Bil kasra. Wato iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddakum, kun gane ko, anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin. Allah subhanahu wata'ala ya ce mutukar wato sahabbai ko manzo sallallahu alaihi wasallama tare da sahabbansa za su roƙi Allah, su yi kamun kafa da Allah, kun gane ko, su nemi taimako a gurin Allah subhanahu wataala, to zai ba su nasara, zai amsa musu, kuma zai taimake su da wato mala'iku guda 1000 wanda za su biyo baya, kenan dubu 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 har su je 5,000, kamar yadda muka karanta a baya, ko ba haka ba? Farko an ce za a taimake su da mala'iku 1,000 ko? Sannan aka ce za a ƙara biyu sai su zama uku, 3,000 ko? Sannan kuma za a ƙara biyu su zamto 5,000, bi 5,000 min al mala'ikati musawwimin. A can aya mun baro ta. To kaga duka waɗannan ayoyi, wato da sayyidina Abubakar ya tunatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana rarrashin sa, ya karanto masa wannan aya ta cikin suratul Anfal. Kaga duka sai yana rarrashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana nuna masa ubangijinsa zai taimake shi. Kun gane ko? To yayin da mushrikai suka fito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalle su. Kun gane ko? Aka fara yaƙi nan da nan ko sai Allah ya ba mu'minai nasara. Kun gane ko? Da mu'minai suka ci nasara, suka kashe wato kafirai guda 70, sannan kuma suka kame guda 70. Fastashara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Abubakar wa Aliyan wa Umar. Kun gane ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shawarci Abubakar, ya ce ma Abubakar, me kake ganin da za a yi da waɗannan da aka kama ribabbin yaƙi? Kun gane ko? Sai sayyidina Abubakar yake cewa to kawai shi a ganinsa, wato a ra'ayinsa, a karɓi fidiya a kansu. Kun gane ko? A karɓi fidiya, su biya a sake su, kar a kashe su.
No.
Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shawarci Sayyidina Umar dan Khattab. Sayyidina Umar dan Khattab ya ce a shi baya ganin ra'ayi irin na Abubakar. Yace qultu wallahi ma ara ma ra'a Abubakar, ni bana ganin ra'ayin Abubakar shi ni ina ganin kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka wakilta kowa ya kashe dan uwansa.
No.
Kun gane ko? Shine shawarar Sayyidina Umar. Karshe dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo sauran sahabbai, ya ce to ga ra'ayin Sayyidina Abubakar, ga ra'ayin Umar. To duka yawanci sahabbai suka karkata akan ra'ayi na Sayyidina Abubakar cewa a karɓi kuɗi a sake su. Kun gane ko? A karɓi fidiya. To shi su ra'ayinsu abin da yasa suka ce a yi haka saboda musulunci ya samu kuɗaɗen nan ya ƙara wato ƙarfi. Kun gane ko? Sannan waɗannan mutanen wataƙila Allah subhanahu ta'ala zai sa akwai shiryayyu daga cikinsu. Sakamakon ƙin kashe sun da ba a yi ba, za su iya su musulunta kuma su zo su taimaka ma addinin Allah. Shine fiqihunsu. Kun gani? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake tare da sahabbansa. Kuma lokacin da aka ɗauki ra'ayi wato na Abubakar da sauran sahabbai, kun ga sai na Umar bai yi tawaye ba, bai kasance ya saba musu ba, sai ya bi su. Haka addini ake so. Idan aka haɗu aka yi ittifaki ba a ɗauki ra'ayinka ba, to baka cewa za ka fita daga cikin jama'a ko ka ce kai ba daidai ba ne ba, ba za ka bi mutane ba saboda ba a bi ra'ayinka ba. A ka ji tsoron Allah, ra'ayinka bai dace da abin da mafiya yawan mutane suka tafi a kai ba, sai ka yi haƙuri. Kun gane ko? Shi ne abin da addini ya koyar da mu na tarbiyya. Wannan kenan. To shi yasa bayan hakan ya faru sai Allah subhanahu wata'ala wato ya saukar da wannan aya kamar yadda aka kawo a cikin asbabun nuzul. A wannan kenan.
To a ƙarƙashi Ibn Kathir shi kuma ya kawo ya ce awalan ma asabatkum musibatun, yayin lokaci waye, wato lokacin da sahabbai suke wannan cewa yaya Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan musiba ta shafe su, wato wannan tsanani da tashin hankali ya same su a Uhudu, kun gane ko? Me yasa ya faru gare su? Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce musu wato Allah subhanahu wata'ala ya ce bayan sun ce wato lamma asabatkum musibatun, sai Allah ya ce qad asabtum mithlaiha, ai kuma a Badar kun samar da wannan. Sai ce yawmu badrin fa innakum qatalu minal mushrikina 70, kun gane ko? Wa asaru 70 asiran, kun kashe wato mutum 70 kuma kun kama mutum 70, kaga kun samu ruɓi biyu. Su ku a Uhud kashe ku kawai suka yi, ba su kama ku ba. Kun gane ko? Allah subhanahu wataala ya rarrashe su da wannan magana. Kun gane ko? To shine a nan shi ma Ibn Kasir ya faɗi irin maganar da muka kawo a cikin asbabun nuzul cewa wato wannan abin da aka jarrabu sahabbai da shi, an kawo wannan aya ne don ta rarrashe su, ta nuna musu cewa dama haka rayuwa take, yawmun laka wa yawmun alaika. Sannan kuma zai karantar da kai idan kana da wani kuskure ka yi ƙoƙari ka gyara, wato jarraba dama ita. Shi yasa wanda ake jarrabawa ake sa masa wato jarraba a cikin rayuwarsa, ko da yana bin Allah, to alama ce ta Allah yana son sa dan ya gyara. Kun gane ko? Kun ga gasu suna wajen yaƙi ne, amma sun yi kuskure sai Allah ya ladabtar da su a yasa aka ci nasara a kansu don su tuba su dawo zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah kuma ya nuna mana cewa har yanzu su mu'minai ne, bal ma Allah ya ce a neman musu afwa, fa'fu anhum ko wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Allah ya ce ka neman musu gafara, ka yi musu afwa, ka neman musu gafara, sannan kuma ka yi shawara tare da su. Allah ya hakaito mana cewa ya gafarta musu, ba su da wata matsala, ya yafe musu, Allah ya yarda da su, kuma Allah subhanahu wata'ala su ma ya ba da labari, su ma kuma sun yarda da Allah, radiyallahu anhum wa radu anhu. To wannan shine sai Allah subhanahu wata'ala ya ce
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ba mu labarin abin da yake faruwa a yaƙin Uhud. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma asabakum yawmal taqal jama'a. Abin da ya same ku wato a ranar da jama'u guda biyu suka haɗu, kun gane ko, yawmal taqal jama'an. Idan ta zo dole ka duba akan wace kissa take ne. Kenan tunda a Badar ma an kawo irin wannan cewa yawmal taqal jama'an, kun gane ko? To amma a nan ta Uhud ce Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma asabakum yawmal taqal jama'an, abin da ya same ku a ranar da wato jama'u guda biyu suka haɗu, kenan jama'a ta kafirai da jama'a ta muminai. To wannan abin da ya same ku bai same ku ba a Uhud bi idhnillahi, ya same ku ne, hakan ya faru gare ku da izinin Allah. Kenan ba wani abu ba ne ba wanda wani ya ga dama ya muku, a'a, duk abin da ya faru gare ku Allah ne ya kaddara zai same ku, inda Allah bai so ya same ku ba ba zai same ku ba. Kun gane ko? Shine fa bi iznillah. To hakan ya same ku da izinin Allah, da izinin Ubangiji ya same ku, kuma ba don kuma ya same ku ba, don Allah ya ɗaukaka matsayin ku, ya dan ya yafe muku kurakuran ku. Kun gane ko? Shi yasa idan bala'i ya samu mumini kafara ce gare shi. Kun gane ko? Duk idan musiba ta samu mumini kafara take zaman masa. Amma kafiri ba, Tunda bai imani da Allah ba. Shi yasa ma an ka tambaye shi yaya jiki, sai ya ce ba sauƙi, shi bai san Allah da sauƙi ko abin nan ba, ko ba haka ba? To shi ko mumini idan Allah ya jarrabe shi, to ya san cewa kafara ce gare shi. Kun gane ko? Shi yasa wani sa daga cikin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ana jarrabar annabawa wato da rashin lafiya ninki irin sauran mutane. Kun gane ko? Sai sahabi daga cikin sahabbai yake cewa ya Rasulullah, kenan wannan yana nufin suna da lada fiye ninki biyu wato na ɗan adam kenan. Manzo Allah ya nuna eh haka ne. Su ana ninka musu masassarar da zaka yi ko zazzaɓin da zaka yi kai a matsayinka na mutum normal haka wanda ba annabi ba, to su sai an ninka musu shi, ba don komai ba dan ladan su ya fi yawa. Mafi wanda ya fi kowa shiga cikin jarabawa to matsayinsa kuma ya fi a gurin Allah in dai mumini ne. Kun gane ko? To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce abin da ya same su ranar da jama'u guda biyu ta haɗu kenan yawmal, wato ranar da kafirai da musulmai aka gwabza, aka haɗu, aka gwabza yaƙi, to bai same su ba illa fa bi idnillah, sai da izinin Allah. Hakan ya faru gare su ne, wato abin da ya same su ya same su ne da izinin Ubangiji. Kun gane ko? Allah ya ce to ba dan komai yayi hakan ba, ba dan komai ya jarrabi muminai ba, ba dan komai ya kaddara a buga yaƙin nan a Uhud ba. Kun gane ko? Sai me? Sai dan wali ya'lamal mu'minin, sai dan a san wato Allah ya bayyana ya sa a san muminai na gaskiya. Kun gane ko? Saboda haka ne Allah wali ya'lamal, ay wali ya'lama Allahu, ay alama ilmu zuhuri kenan. Kun gane ko? Allah ya bayyana wato almu'minin, wato mu'minai haqqan wanda suke masu imani na gaskiya. Kenan wali ya'lamal mu'minin dan a gane wato a gane haƙiƙanin masu imani na gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ce kuma wali ya'lamal ladina nafaqu, kuma dan Allah wato ya bayyana haƙiƙanin waɗanda suka zama munafukai, suka yi munafunci. Kun ga sai Allah ya ce allazina nafaqu, bai ce wal ya'lamal ladina wal ya'lamal munafiqina ba, sai aka ce wal ya'lamal ladina nafaqu, wato waɗanda suka yi munafunci. Ba a ce dan a bayyana ku san munafukai ba, sai aka ce dan a bayyana waɗanda suka yi munafunci. Kaga kamar ta zama siffa ce lazima Allah subhanahu wataala ya ɗora a kansu, allazina nafaqu. Duka wannan kaga akwai hikima kenan da Allah ya jarrabu mu'minai a buga yaƙin Uhud. Ko ba haka ba? Ko da zai zamto su ne za a ci galaba a kansu, to Allah ya yi haka ne wato dan ya bayyana muminai na gaske, sannan kuma ya bayyana, ya sanar, ya nuna haƙiƙanin, ko ba haka ba, waɗanda suka kasance wato sun yi munafunci. Wanda Allah subhanahu wataala ce ƙila lahum, ko ba haka ba, wa ƙila lahum, aka ce da su waɗanda wato aka dinga cewa da su, kun gane ko, qatilu fi sabilillah, ta'alu qatilu fi sabilillah, ku zo ku yi yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah. Kenan yanzu kamar ka ce wa Allah subhanahu wataala su wane ne alladhina nafaqu, kun gane ko, su waye wa'annan da suka yi munafunci? Kamar ka ce Allah suwa, tunda Allah ya kawo sifa ce ya kawo, ya ce dan Allah ya bayyana waɗanda suka yi munafunci. To kamar ka ce wa Allah su waye waɗannan wanda suka yi munafunci, sai Allah ya ce su ne wanda aka ce da su waƙila lahum, su ne waɗanda aka dinga cewa da su ta'alau ku zo, kun gane ko, qatilu fi sabilillahi, ku yi yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah. Kun gane ko, a witfa'u, idan ma ba za ku yi yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, wato ku zo ku yi yaƙi don ku kare wato garinku kada a shigo a kashe ku, a kashe 'ya'yanku, a kashe iyalinku. Shine a witfa'u, ku zo ku yi don ku wato na difa'i, ku kare. Kenan ba don Allah mutum ya ba, ya yi don rayuwarsa. Kun gane ko, tunda dai munafukai ne. Qalu, sai suka ce, kun gane ko, Law na'lamu qitalan lattaba'nakum, sai suka gaya mu'mini suka ce ai da mun san cewa fita za a yi kuje a yaƙi da ba mu biyo ku ba. Sun faɗa haka saboda su nuna wa mu'minai, su munafukai su nuna wa mu'minai cewa su sun yi nadama cewa dama ba su fito yaƙin nan ba, su da sun ma yi zaman su. Kun gane ko?
Na'am.
Shine suka ce qalu law na'lamu, ai law nahsun kenan, suna nuna cewa kamar su wai ba su iya yaƙi ba kenan, su ba su ƙure ba, nan ko ƙarya ne saboda ba sa so su yi yaƙi saboda Allah subhanahu wataala. Kenan law na'lamu qitalan, mu ba wato da mun sani mu lattaba'nakum, da ba mu biyo ku ba. Kenan takziban lahum, wato suna yin ƙarya, suna nuna cewa ai su ba su san yaƙi ba, su da ma sun sani ba su biyo mu ne ba. Amma Allah sai ya bayyana hakikar su, ya ce hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Su a wannan rana dangane da kafirci sun fi kusa da kafirci akan imani. Kun gane ko? Saboda munafunci daman abokin kafirci ne, ko ba haka ba? To shi yasa Allah ya ce ba wai gazancen ba su ga ba sa gane yaƙi ba ne ba. A'a, daman kawai a wannan lokacin hum lil kufri aqrabu minhum lil iman. Su a lokacin wato munafunci ko kace kafirci ya fi kusa su karɓe shi akan imani. Sun fi fifita wato kafirci akan imani. Kun gane ko? Allah subhanahu wataala ya ce yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Kaga wata sifa ta su ta munafikai. Yaquluna suna faɗi ko suna gai wato bi afwahihim da bakinsu ma laysa fi qulubihim, abin da baya cikin zuciyarsu. Ko ba haka ba? Dama Allah haka ya ta kakaito mana munafikai. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah subhanahu wata'ala ya ce lalle Allah ya shaida kai manzansa ne, amma munafikai ƙarya suke faɗa suke da baka, ba su yadda kai manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga wato yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna gayi ne amma a zuciyarsu ba haka ba ne ba. Ko ba haka ba? Duk abin da za ga munafiki ya faɗa a bakinsa da imani, to a zuciya kishiyarsa ne kafirci da nassin alqur'ani. Ko ba haka ba? To yana da jigo babba daman ta munafiki ita ce ƙarya. Allah ya tsare mu da munafunci. To shine Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana wato cewa ya quluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna gayi da bakinsu abin da baya cikin zukatansu, ba haka ba ne ba hakikaninsa a zuciyarsu, ƙarya suke yi. Allah ya ce wallahu alim wallahu a'lamu bima yaktumun. Allah shine masanin abin da suke koyewa. Duk abin da mutum ya ɓoye a zuciyarsa Allah ya sani. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah ba wato ba wani abu da yake koyuwa ga Allah a ƙasa yake ko a sama yake. Kowane abu in ka bayyana in ka ɓoye Allah ya sani. Kun gane ko? Wallahu a'lamu bima yaktumun. Allah ya san abin da suka kasance suna ɓoyewa minan nifaq na munafunci. Allah ya mana tsari. Sai Allah subhanahu wataala ce
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
na'am. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da nuna mana sifa ta munafikai. Yace allazina qalu li ikhwani, su ne dai waɗanda suke gayawa wato ƴan uwansu. Kun gane ko? Sai su ce wa ƴan uwansu, wato suke gaya wa ƴan uwansu li ikhwanihim, suke gaya wa ƴan uwansu wa qa'adu. Kun gane ko? A halin suna zaman gida. Wawun ɗin nan wawun ce haliya, kun gane ko? Ta halin wa qa'adu kenan suna zaman gida, sai su ce lau ata'una, ai da kun yi mana biyayya, da kun saurari maganar mu tun farko. Kun gane ko?
Na'am.
Ma qutilu, to da ba ku tafi kun je an kashe ku ba. Kun gane ko? Da kun ji maganar mu cewa kan mu fita mu bi shi, kan mu fita mu je wannan yaƙi, kashe mu za a yi. Da kun ji na kaji nasiha wai munafiki yake wa mu'mini, wai cewa kada ka je yaƙi, Yi zamanka a gida, domin in ka zauna za ka rayu, amma in ka fita gurin yaƙi za a kashe ka. To shine suke ce musu, suke gaya wa muminai cewa lau ata'una, da kun yi mana biyayya. Kenan shuhada suke gaya su, suna faɗa wa waɗannan wanda aka kashe ko ƴan uwan waɗanda aka kashe a Uhudu, sai su dinga ce musu da dai kun zauna a gida, to da wannan abin da ya same ku da bai same ku ba. Kun gane ko?
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya ce qul lahu, kenan mai jalalain ya ce lahu, ka ce da su wannan qul fadra'u, ya rasulullah ka gaya musu kenan abin da suke faɗa na cewa da muminai sun zauna da ba a kashe su ba, ko da abin da ya same su bai same su ba, to ce da su fadra'u, to ku da kuka zauna a gida yanzu ku hana kanku, fadra'u an anfusikumul maut. Kun gane ko? To ku ku hana wa kanku mutuwa tunda kun zauna a gida ko kun ce shine dalili na sawa ba za a mutu ba, to fadra'u an anfusikumul maut, ku hana ma kanku mutuwa yanzu.
Na'am.
Ba dai shine sababin da kuka ɗauka ba na cewa in kana zaune a gida ba za ka mutu ba. Wannan shine hujjar su, ko ba haka ba? Zaman gida shi ke sa ba za a mutu ba, haka munafukai suka faɗa. To shine Allah ya mai musu da martani, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu, ya ce da su fadra'u an anfusikumul maut, to kun kuɗe ma kanku mutuwa. In dai haka ita ce ka'ida ta rashin a mutu, a zauna a gida ka aje yaƙi, to ku hana wa kanku mutuwa in kuntum sadiqin, in har kun kasance masu gaskiya cikin abin da kuka faɗa. Kamar yadda dukka in suka kawo magana ta baka da munafukai da Yahudawa, Allah sai ya ce to ga wani abu ku ga wata magana ta amsa da aka ba ku, in kun kasance masu gaskiya kuma ku aikata kaza. Tunda dai har kun ce wato zama a gida kar a je yaƙi shi ke sa a rayu ba za a mutu ba, to ku hana kanku mutuwa. Idan mala'ikan ɗaukar rai ya zo sai ka dakatar da shi ka ce ya tsaya, kai fa baka fita yaƙi ba, a gida kake, dan ainihin gida ne ba a zuwa a ɗauki mutum, mutuwa ba ta zuwa gida, ko ba haka ba? A ga wannan wato magana ce wacce ba za su iya, wato ba yadda suka iya, mutuwa ko ina in lokacin ta yayi za ta zo, ko ba haka ba? Kana a gida ko kana a daji, in dai lokaci yayi za ka mutu, ko ba haka ba? Duk inda ka tafi ba ka guje wa mutuwa, kuma babu wani magani da ake sha a ce ba za a mutu ba. Kawai lokaci za a jira, sai dai mu fatan Allah ya sa mu cika da imani ta. To kun ji munafukai daman, da kafirai da munafukai da duk wani wanda yake maƙiyi Allah, to baya son mutuwa. Me yasa baya son mutuwa? Saboda duniya ita ce ta sha masa kai. Shi ko mumini ba wai mutuwar ce yake fata ko da yaushe ba, a'a, shi yana fatan ya je ya haɗu da Allah ne lami lafiya. Kun gane ko? Yana fatan wato rayuwar duniya baya fifita ta akan lahira. Shi ko munafiki da kafiri yana ɗaukar wannan duniya ita ce gaya, idan ka same ta ka samu komai, bai san kuma walal akhiratu khairul laka min al-ula. Kun gane ko? Lahira ita ce tabbas, ita ce rayuwa ta dindindin. Wannan duka rayuwar duk yacce kake jin daɗin ta zaka barta, amma can khalidina fiha ne. Shi yasa ake nunawa wato mumini ya kula da wato abin da ya shafi lahira fiye da abin da ya shafi duniya. Kun gane ko? Ba a ce ka bar duniya ga baki ɗaya ba, amma kadda ka bari ta mantar da kai wato imani ko ta mantar da kai lahirarka. Kun gane ko? Ka fifita lahirarka akan duniyarka. Wannan shi ne. Amma duk wanda za ga hannunsa duniya kawai, ba ruwan shi da lahira, komai na duniya ya sa a gaba, to yana kamanceceniya ne da kafirai da munafukai, domin su suke ganin duniya wata tsiya. Shi ko Allah subhanahu wataala duniya ba komai bace, ba ta da kima a wurin Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a cikin hadisi cewa da duniya ta kai matsayin fuffuken sauro a wurin Allah na daraja, da bai bar kafiri ya sha mako ɗaya na ruwa ba, amma ba ta da kima ne. Kun gane ko? Shi yasa Allah ya tashi sai ba wa fajiri da fasiki dukiya a duniya, saboda ba ta da kima. Da tana da kima, kana nufin za a ba wa kafiri dukiya a bar mumin yana shan wahala? Saboda ba ta da amfani, wato ba ta da kima ne a gurin Allah.
Kun gane ko? To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce to in dai har gaskiya suke da shi maganar da suka faɗa cewa da zama da waɗanda wato suka fita jihadi aka kashe su, da sun zauna a gida da abin da ya same su bai same su ba, to su ma wato shikenan su tunkuɗe wa kansu mutuwa idan mutuwar ta zo ta same su, in dai har da gaske suke. Kun gane ko? Fadra'u anfusakum ko fadra'u anfusikumul maut, ku tunkuɗe ma kanku mutuwa idan ta zo za ta ɗauke ku, in kuntum sadiqin, har in kun kasance masu gaskiya. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ku ce ko kada ku yi tsammanin wannan waɗanda aka kashe don ɗaukaka karma Allah wato amwata matattu ne. Kun gane ko? Allah ya ce bal ahya'u, bari dai ku ji yadda lamarin yake, surayayyu ne inda rabbihim, a gurin ubangijinsu, yurzaquna, ana azurta su, kenan ana ni'imtar da su kayayyakin aljanna, ana ciyar da su, suna rayuwa ta barzakhu, amma kuma rayayyu ne a gurin Allah, ba za a ce musu matacce ba. Duk wanda aka kashe shi a wajen yaƙi dan ɗaukar karma Allah ba a ce masa ya mutu, sai da a ce ya koma zuwa ga ubangijinsa. Kun gane ko?
Na'am.
Dan girmamawa ga shahidai. Wannan aya ta sauka don ta nuna falala ta shahidi. Shahidi shine wanda ya mutu a gurin yaƙi. Kun gane ko?
Na'am.
Shi yasa sababin nuzul ya zo da yawa akan wannan aya, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ku yi tsammanin waɗanda aka kashe dan ɗaukaka karmar Allah wato matattu ne, kada ku yi tsammanin haka. Irin wannan aya ta zo inda Allah subhanahu wata'ala yake gai a can cikin suratul baqara ko? Allah subhanahu wata'ala ya ce Allah subhanahu wata'ala ya ce a cikin suratul baqara, ba zai iya tuno ayar? Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'u inda rabbihim yurzaqun.
Na'am. عند ربي
Ka gani ko? Kada ku ce dangane da waɗanda aka kashe ko?
بل أحياء ولكن لا
Walakin la yashurun, afwan. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi
أموات.
amwat bal ahya'un walakin la yash'urun.
بل أحياء ولكن لا تشعرون. لا تشعرون.
Wala tash'urun walakin la tash'urun. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata bal ahya'un walakin la tash'urun. Cikin suratul baqara kenan. Kada ku ce waɗanda aka kashe dan ɗaukar karma Allah matattu, su rayayyu ne. Kun gane ko? Sai dai ba ku san rayayyun ba ne ba, amma Allah yana gaya muku rayayyu ne a gurin Allah subhanahu wataala. A nan zan faɗakar da mu a jiya don ka mance shaiɗan ya mantar da ni. A jiya mun zo wajen istishhadi na kawo aya inda Allah subhanahu wataala muka ce laqad ja'akum wa man kana yarju liqa Allah, ko ba haka ba? Sai muka ce wa man kana yarju liqa Allah
فإن أشرف
a afwan, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah ne. Sai muka kana wa man laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah ne, sai muka ce liman kana yarju liqa Allah. To muna so mu gyara ne cikin suratul Ahzab. Mun gane ko? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, shine daidai, ba liman kana yarju liqa Allah, a liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Jiya mun karanta can ba daidai ba, amma yanzu mun gyara. Yawwa, shine sai Allah subhanahu wataala ce to kada ku yi tsammanin waɗanda aka kashe don ɗaukaka kalmar Allah wato a filin yaƙi saboda Allah matattu ne. Allah ya ce bari dai su rayayyu ne a gurin Ubangijin su, yurzaquna, ana azurta su. To a nan Imam Ibn Kathir ya kawo wani hadisi wato ingantacce daga manzo sallallahu alaihi wasallama, hadisin Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, kuma Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min nafsin tamutu laha inda Allahi khairun, babu wata rai da za ta mutu ta koma zuwa ga Allah ta samu wani alkhairi ya surruha wanda zai faranta mata rai. Kun gane ko? Wato ya surruha wanda zai faranta mata rai, an tarji'a ila duniya hatta ji tana wato tana son ta koma gidan duniya. Kun gane ko? Illa shahidun ko kuma illa shahidu fa innahu yasurruhu an yurja ila dunya. Sai dai shahidi ne kawai in ya je gaban Allah shine yake fatan dama Allah zai masa baiwa ya dawo duniya. Kun gane ko? Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ya ce fa yuqtala, shi shahidin nan zai so ya dawo duniya dan a ƙara kashe shi marratan ukhra, a wani karo na daban, lima yara min fadl shahada, dan abin da ya gani na falala na shahada. Wato shahidi saboda zuwan da ya je ya haɗu da Allah, ya ga irin ni'ima, kun gane ko, da ɗaukaka da farin cikin haɗuwa da Allah, to zai so Allah da ma ya ƙara dawo da shi duniya, ya ƙara kashe shi, ya tafi yaƙi a ƙara kashe shi, saboda wannan irin haɗuwa ta musamman da ya samu da Allah. In baka gane ba, bari in ma yadda zaka gane. Kun san wani zubin misali a ce wato ka je ka haɗu da wani shugaba na duniya, kun gane ko, ba zato ba tsammani, kawai katsam ka haɗu da shi, ya maka goma ta arziki, ba ka zato ba ka tsammani, kuma akwai wani sababi da ya haɗa ka da shi, ba za ka so wannan sababin ya ƙara faruwa ba ku haɗu. Wannan dan ka gane, amma babu wanda za ka iya kamantawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala in ka haɗu da shi, wato ya yarda da kai cikin farin ciki, to so kake ka ƙara samun wannan sababin da ya sa ka haɗu da Allah cikin farin ciki ya ƙara faruwa. To sababin da ya sa suka haɗu da Allah cikin wannan farin ciki, sababin shahada ne a filin yaƙi. To shahidi idan ya mutu yana fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kashe shi dan ya je ya haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala, wato ya mai irin wannan goma ta arziki, wato ta shahidai. Ku duba, shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shahidi hatta da jinin da zaka ga ya zuba na jikinsa, manzo Allah ya ce al-launu launu dam wa rihu rihu misk. Launi na jinin jini ne, amma kamshin da jinin zai yi shine kamshin turaren almisk. Kun gane ko? To shi yasa ko da yaushe falala ta shahidai tana da yawa. A ƙarƙashin wannan aya akwai asbabun nuzul da yawa, za mu yi ƙoƙarin kawo su. Ƙarƙashin aya wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat, wato kada ka yi tsammanin waɗanda aka kashe dan wato a wajen yaƙi dan ɗaukar kalmar Allah wato sun mutu, kawai a ce waɗannan ya mutu, a'a, ba mata sai ka yi ladabi wajen ma faɗan cewa a ka ce ya koma zuwa ga ubangijinsa. Kun gane ko? Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, bari dai su suna wato gurin ubangijinsu ana azurta su. Rayuwa ta musamman kenan. A ciki akwai, bari mu fara da hadisin Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan an yi yaƙin Uhud, wannan wanda muke kissa a kan shi, sai ya zo ya tarar da Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, ya gan shi ya yi tagumi, kun gane ko? Ya yi shiru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, ya Jabir, me ya faru da ka? Kun gane ko? Qultu, sai Jabir ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, istashhada abi, mahaifina Abdullahi ya yi shahada.
Na'am.
Qatala yawm Uhud, an kashe shi a ranar yaƙin Uhud. Wataraka iyalan wa dainan, ya bar min ya iyali da kuma bashi. Mahaifinsa ya bar mai ƴaƴan mata ɗai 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 har guda shida ko bakwai.
Na'am.
Kaga an bashi da rikici, ko ba haka ba?
'Yan mata guda bakwai ko shida, sannan kuma ga bashi bugu da ƙari. Kaga dole ya tagumi, ya ta abin nan tunani ya zai yi. Faqala qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, afala ubashirika, shin bazan maka bishara ba? Afala ubashiruka, shin bazan maka bishara ba, bima laqiya Allah bihi abika, da abin da ya riski mahaifinka da shi, wato Allah ya riski mahaifinka da shi. Kun gane ko? Kenan bihi abaka, da abin da Allah ya riskar da abin babanka da shi. Sai Jabir ɗan Abdullahi ya ce, qultu bala ya Rasulullah, na'am ya ma'aikin Allah, ga ya mun menene bisharan nan da zaka yi wani abin da ya faru da mahaifina. Kun gane ko? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wata'ala bai taɓa magana da wani ɗan adam ba ba tare da wato hijabi ba, dole sai da akwai shamaki. Ko ba haka ba? Kai tsaye bai taɓa magana da wani ba, wato ya ce sai mahaifinka shine wanda ya magana da Allah direct, Allah ya yi magana da shi. Me ya maganar? Shine Allah subhanahu wataala ya ce, ya kai bawana, menene kake fata a gare, me kake fata, me kake so, kake fata, kake ƙauna, ka faɗa in baka. Kun gane ko? Sai Allah, sai shi baban Jabir Abdullahi wato yake cewa, ya Ubangiji, ina so wato ka raya ni in koma gidan duniya, in je in yaƙi a kashe ni karo na biyu. Kun gane ko? Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, a'a, qad sabaqa minni annahum ilaiha la yurja'un. Ya tabbata gare ni cewa alƙawari ne duk wanda ya mutu baya dawowa duniya. Kun gane ko? Sai wa qala wa unzilat hadhihi al-aya, sai aka saukar da wannan aya, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat. Kun gane ko? A wata ruwayar Ibn Kathir ya kawo shi, sai ya ce, sai Allah ya ce sai dai da shahidai suka taso Allah ya ƙara komo da su gidan duniya su yi yaƙi a kashe su, saboda fallalar da farin cikin da suke zuwa suka ga sun haɗu da shi a gurin Allah ya ƙara maimaituwa, ya ƙara maimaituwa. Wasu kuma suka ce, a'a Allah, muna so ka maida mu don mu ba da labari ga ‘yan uwanmu waɗanda wato ba su mutu a wajen yaƙi ba, mu ce su ƙara dagewa su ma su taho su samu irin wannan farin ciki da muka samu. Sai Allah ya ce, a'a, ba a dawowa da mutum duniya, sai dai in yi alƙawarin zan ba su labarin abin da kuka je kuka tadda shi na daɗi. Shine wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Kun gane ko? Kenan kada ku yi tsammanin waɗanda aka kashe a wajen yaƙi don ɗaukar karma Allah matattu ne su. A su ba matattu ba ne ba, rayayyu ne a gurin ubangijin su, ana azurta su, ana ci da su abincin aljanna. Kun gane ko? Kuma a nan za ka gane rayuwa ta barzakh. Damar rayuwa kala nawa ce? Rayuwa kala uku ce, ko ba haka ba? Akwai rayuwar gidan duniya, ko ba haka ba? Ko kuma muka ƙara ma akwai rayuwa ta tinkan ka zo duniya, ta ba a halicce ka ba, sannan a halicce ka a cikin mahaifiyarka ko, sannan ka zo duniya, rayuwa ta biyu kenan ko, sannan ka zo kuma ka tafi ka mutu, ka je barzakh. Barzakh shine rayuwar da ake a cikin kabari. To wannan rayuwar da ake faɗa rayayyu ne a cikin barzakh ne kafin a tashi alkiyama. Sai kuma rayuwa ta alkiyama wacce za a yi wa kowa hisabi ya san inda yake. Allah ya sa mu yi hanya aljanna, mu je aljanna. To wannan kenan ɗaya daga cikin asbabun nuzul. Asbabun nuzul na biyu, hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce qala nazalat hadhihi al-aya fi Hamza. Wannan aya ta sauka dangane da Hamza, ɗaya daga cikin wato ko baffannin manzo sallallahu alaihi wasallam, shine ma sayyidu shuhada. Hamza kun san shi ma a yaƙin Uhud aka kashe shi, ko ba haka ba? To ayat ta sauka dangane da Hamza wa ashabuhu, Da mutanen da suke tare da shi, kun gane ko? Muminan da ke tare da Hamza. Wannan Abdullahi dan Abbas ya kawo wannan, ya ce wannan aya ta sauka saboda Hamza da sahabban da ke tare da Hamza bin Abi Talib, ko ba haka ba? Allah ya ƙara masa yadda. Wannan shi ma hadisi ne wanda yake ingantacce ala sharɗi shaykhain kenan, shaykhain ala sharɗi Bukhari da Muslim. Sannan sai hadisi na gaba, shi ma hadisin Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Anas ɗan Malik, kamar yadda Ishaq yake cewa haddathani Anas bin Malik anna Allah ta'ala anzala fihim Qur'anan. Kun gane ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya ta Alƙur'ani wato dangane da sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam, fihim kenan cikin saboda sahabbai wanda suka fita a yaƙin Uhudu, suka yi yaƙi, suka yi gumurzu don ɗaukaka karmar Allah subhanahu wa ta'ala. Duka dai ku duba dai waɗannan aya, wannan aya ga baki ɗayanta dai duka tana magana ne akan sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi yaƙi saboda Allah aka kashe su. Allah ya ce to kada a ce musu ma matattu, a su rayayyu ne a gurin ubangijinsu, ana ciyar da su, ana kula da wato rayuwarsu saboda matsayi na wanda aka kashe shi saboda Allah a gurin yaƙi don ɗaukar karma Allah. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
فرحين بما آتاهم الله من فضله
na'am
ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba mu labari tunda ana kan maganar wato shahidai ko allazina utilu fi sabilillah, ko ba haka ba? Allah ya ce to ga wani abu na musamman, ga wani farin ciki, farihina bima atahumullah, zaka same su suna masu farin ciki saboda me? Abin da Allah ya ba su na falala, min fadlihi, saboda abin da Allah subhanahu wataala ya ba su na falala, suna farin ciki. Falala wato na haɗuwa da Allah, Allah ya yarda da su, ko ba haka ba? Falala ta Allah ya rayar da su, yana ci gaba da ciyar da su da kula da su da abincin aljanna. Kun gane ko? Allah ya ce wa yastabshiruna, kuma suna masu bishara. Kun gane ko? Ay yafrahuna wa yubashshiruna kenan, suna masu yin bishara bil ladina lam yalhaqu bihim, ga waɗanda ba su wato riske su ba, ba su mutu ba kenan, mutane abokanansu wanda suka tafi yaƙi tare, kun gane ko? Wanda ba su zo ba a kashe su ba a gurin yaƙin, to suna musu albishir, suna musu albishir da cewa ne wato yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim, waɗanda ba su wato ba su zo gare su ba, suke bayan su, ba a kashe su ba, su ma sun mutu, sun zo sun riske su, ko ba haka ba? Wato suna musu albishir. Wani irin albishir? Allah khawfun alaihim, suna cewa da su wato babu tsoro a gare ku, kada ku ji tsoro, kuma ku dage, ku ƙara zage damtse a wajen yaƙi saboda abin da muka zo muka gani na farin ciki. Allah khawfun alaihim kenan, suna cewa da su babu tsoro a gare ku, wala hum yahzanun, kuma babu baƙin ciki ko damuwa a tare da ku. Kenan ku ƙara zage damtse, kada ku ja da baya. Kun gane ko? Irin farin cikin da muka samu, mu ma muna so ku zo ku same shi.
Na'am.
Kun gane ko? Irin ni'imar da Allah ya ba mu, ko kuma abin da Allah ya ba mu na falalan nan, na samun yarda Allah da samun ciyarwa daga gurin Allah, to kuma ku ƙara zage damtse, ku ƙara dagewa, ku zo ku haɗu tare da mu, mu ji daɗin tare.
Na'am.
Kun gane ko? Shine yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai Allah ya ce
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Allah subhanahu wata'ala ce yastabshiruna bi ni'matin min Allah. Ku duba, Allah yana ta ƙara gaya mana bishara, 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 kasancewa lalle wato yaƙi, duk wanda ya samu falala ta shahada a wajen yaƙi don ɗaukar kalmar Allah, to ba ƙaramin matsayi da rabo ya samu ba. Kun gane ko? Sai Allah ya ce yastabshiruna bi ni'matin min Allah. Kun gane ko? Suna ta yin bishara da farin ciki min Allah, daga gurin Allah. Kun gane ko? Wa fadlihi, da kuma falalar Allah, ƙari da za su ƙara samu. A nan malamai suka ce yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna bishara ko suna yin farin ciki da murna. Kun gane ko? Suna ta farin ciki da murna da abin da ya same su min Allah, wato na ladan da Allah subhanahu wata'ala ya ba su, sakamakon lada da ya ba su. Wa fadlihi ɗin nan, da kuma falalarsa, ƙari akan ladan nan, shine bayan an shiga aljanna shine sakamako ko? To akwai kuma ziyada, shine wa fadli, babu abin da yake kuma ganin Allah daɗi, kuma mu'minai za su ga Allah. Kun gane ko? Allah subhanahu wata'ala ya ce wato wa fadli wa anna Allah, lalle Allah la yudi'u ajra al-mu'minin, baya tozartar da sakamako wato na mu'minai. Allah subhanahu wata'ala la yudi'u ajra al-mu'minin, baya tozartar da sakamakon mu'minai. Yadda suka yi ƙoƙarin nan a gidan duniya suka bautata ma Allah, to haka za su je su samu sakamakon su, sai dai ma Allah ya ƙara musu, ba dai Allah ya tozartar musu da sakamakon su ba. Sai Allah ya ce
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce allazi nastajabu. Ka gani ko? Duka ana ta kawo maka sifofin mu shahidai ne. Yanzu kawai siffa ce ta shahidi ake ta gaya maka. Shine Allah ya ƙara cewa allazi nastajabu, su ne waɗanda suka amsa, wato allazi nastajabu lillahi, su ne waɗanda suka amsa ma Allah, suka amsa kiran Allah. Kun gane ko? War rasul, kuma suka amsa kiran manzo sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma asabahumul qarh, bayan abin da ya same su na wato raunuka, rauni ya caɓe su. Kun gane ko? Rauni ya caɓe jikinsu, duk da haka amma sun amsa kiran Allah da manzonsa. An musu jina-jina a Uhud. Kun gane ko? Gashi an kashe 70 cikinsu, ga kuma su duka da raunuka. Amma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirawo su su ƙara zowa tare da shi a ƙara shiri a ci gaba da yaƙi. Kuma suka ƙara tahowa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su gaza ba. Shine allazi nastajabu lillah war rasul, su ne waɗanda suka amsa kiran Allah da manzonsa. Bayan me? Min ba'di ma asabahum alqarh, bayan abin da ya shafe su wato na rauni, duk ya game jikinsu. Kun gane ko? Ya caɓe jikinsu, shine asabahum alqarh, dukkan rauni ko ina jikinsu kana ganin jini da rauni. Amma duk da haka istajabu lillahi war rasul, sun amsa wa Allah kira, sun amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kira. Allah ya ce wato lillazina amanu ko lillazina ahsanu, lalle ga waɗanda suka yi kyautata, minhum, daga cikinsu, wattaqau, kuma suka ji tsoron Allah, ajrun azim, suna da lada wanda yake mai girma, babu wanda ya san irin girman lada. Kaga daga cikin wannan fa duka shuhada, sahabban manzon Allah, muminai waɗanda aka kashe a Uhud ko aka raunata, su ne waɗanda Allah yake ta siffanta su da wannan siffofi. Kun gane ko? To a nan akwai asbabun nuzul dangane da wannan aya, allazina stajabu lillah war rasul. Ibn Kathir ya kawo, amma za mu takaitu da wato shi asbabun nuzul na al-isti'ab, inda duka ruwayoyin iri ɗaya ne, sai da shi Ibn Kathir ya ɗan ƙara da wani abu Babu matsala, za mu takaitu da guda saboda lokaci. Kun gane ko? Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya saukar da allazina stajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahum al-qarh lillazina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim. Hadisi ya tabbata daga Urwata bin Zubair, Allah ya kara masa yadda. Urwa dan Zubair, kun san Urwa Az-Zubair shine Zubair bin Al-Awwam ko? Waye Zubair bin Al-Awwam? Shine mijin ummuna, ko mu ce ba ummuna ba, sahabiya, tunda ba matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ce. Wannan Nana Asma binta Abi Bakr Siddiq, kun gane ko? Ƴar uwan Nana Aisha shine mijinta ko Zubair bin Al-Awwam. To yana da ɗa Urwa, kun gane ko? Urwa bin Zubair. Nana Aisha take cewa Urwa bin Zubair, kun gane ko? Urwa bin Zubair yake cewa qalat di Aisha ummu, wato ummuna Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce da ni, kun gane ko? Yanzu dai mun gane waye Urwa. Urwa dan Zubairu bin Al-Awwam, dan ita shi kuma Zubairu bin Al-Awwam shine mijin Nana Asma binta Abi Bakar, ɗan uwan Nana Aisha. Kun gane ko? Yace Urwa ya ce Nana Aisha ta ce mu abuwaka, wannan aya ta sauka akan abuwaka, wato akan iyayenka guda biyu. Kun gane ko? Yace tace wallahi min allazina stajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul qarh, shine Abubakar dawa. Tace Abubakar ne da wato wancan Zubair wa Abubakar. Tace Zubair bin Al-Awwam ne da Abubakar. Sai da taransa tace Zubair bin Al-Awwam ne da shi da Abubakar. Kaga Zubairu babansa kai tsaye, Abubakar kuma wa kakansa. Tace to wannan aya ta allazina stajabu lillahi war rasul ta sauka ne akan iyayenka guda biyu. Shi yasa aka ce ya halatta jikan a ce maka, a ce masa mai ɗanka. Kun gane ko? Kamar yadda har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Hassan da Husaini ƴaƴansa, ko ba haka ba? To haka shine tace wannan aya ta allazina stajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahum al-qarh ta sauka ne dangane da iyayenka guda biyu, shine Zubairu da Abubakar. Tace me yasa ta faɗa haka? Wannan ruwaya kuma Imam Muslim ya rawaito ta, sannan Imam Bukhari ya rawaito ta da wani lafazi, amma wannan lafazin na Imam Muslim. Kun gane ko? Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce wa Urwa, ta ce ya bin ukti, ya kai dan uwan wato yar uwa, ya kai dan yar uwata, kana abuwak minhum, wato iyayenka guda biyu sun kasance daga cikin waɗannan wanda Allah ya ce allazina stajabu lillahi wa rasul, su ne waɗanda suka amsa kiran Allah da kiran manzo bayan wato abin da ya same su na caɓewar jiki da rauni, duka ga jikinsu na jini, amma manzo Allah ya ce a ci gaba da yaƙi, kuma suka taho aka ci gaba da yaƙi. Kun gane ko? Take cewa wato shine tace minhu Az-Zubair wa Abubakar lamma asaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma asabahu yawm Uhud, yayin da abin da ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya same shi a ranar Uhud. Kun gane ko? In sarafa anhu al-mushrikun, mushrikai sun tafi sun bar manzon Allah cikin wato da sahabbansa cikin jini. Kun gane ko? Kafa an yarji'u, manzon Allah sai ya ji tsoron ko za su ƙara dawa su kashe mai sahabbai. Kun gane ko? Ƙala sai ya ce wato su waye za su taho su ƙara goya baya mu je a kashe kafirai, a ci gaba da yaƙi, kar a ƙyale kafirai. Kun gane ko? Sai Abubakar ya amsa masa, Zubair ya amsa masa. Kenan suna daga cikin allazina stajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul qarh. Kun gane ko? Allah subhanahu wataala ya ce lillazina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.